Da shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Muna godiya da irin shawarwarin da kuke bamu da irin tallafin da kuke bamu cikin wannan shiri domin ganin shirin ya zo muku kowane lokaci. Kamar da yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To yau dai bamu da niyyar ma mu yi wani shiri, amma dai a yawan kiraye-kirayen da suka shigo muna a halin yanzu akan wani dambe da aka yi a Maraban Nyanya, wanda na san duniya a yau Lahadi kowa hankalin shi yana Maraban Nyanya domin jin yadda wannan dambe ya kasance tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da Alasan Ogan Boye.
Da kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ba. To Shamsu, yawan kiraye-kiraye ya shigo mana a halin yanzu dai ina iya cewa kiraye-kiraye sun shigo mana ba mu san iyakarsu ba.
To gaskiya ni dai kaina nan gaskiya an kira ni kira dai nan dai yanzu ya fi 50.
To kaga mun yi Ga adalcin magana, ƙara ka tsaya ka kalli abu kafin ka zo ka yi magana kan shi.
To ga adalcin magana.
Shi yasa muka ce bari mu jira sai mun kalla da idon mu daga farkon dambe har zuwa ƙarshe domin mu yi ma abu adalci.
Shamsu, dama idan da mu bayan mun kalla din kuma sai da muka samu muka kira muka tabbatar da situation ɗin da ake ciki, wayannan ga wayanda su dama suna cikin gidan dambe abin ya faru. Saboda komai za ka yi a rayuwa ka tsaya ka yi gaskiya, kar ka yi hukunci da abin da baka gani ba, musamman dambe. Akwai masu al'ada duk abin da ka yi in dai ba Jamus ka yaba ba shi saboda yana dan Jamus ba kai mai daidai ba. Akwai kuma wanda in dai ba Gurmaɗa ka yaba ba saboda yana dan Gurmaɗa ba kai mai daidai ba. To shi yasa ƙara idan ka duba ka tabbatar da ga gaskiya al'amari, in ka faɗi ma in mutum ya zage ka wannan ra'ayin shi ne, ba kai ka san cewa abin da ka faɗa ka yi bincike kuma ka tabbatar da shi haka Allah ya yi.
A Shagon Niga, mu je kai tsaye cikin damben. An yi turmi na ɗaya, an yi turmi na biyu, a nan dambe ya ƙare.
To gaskiya wannan zuƙa ne. Wannan ba da mini an kai ba, can amana ne, an ci amana Alasan.
To.
A duk wanda ya kalli turmi na farko an yi ba ta kashi, amma babu shakka Alasan ya bugu ba kaɗan ba. Wanda a wannan lokacin ina tunanin a koda a ce yau a bugewa ne a kala-kala dukar da a shi Dogon Dogo ya ma Alasan, a ce Alasan ya faɗi ba abin mamaki. To sai ba a faɗi ba dai.
A turmi na farko ke.
Na'am. Wanda idan za ku diba abin birgewa, shi kan si Dogon Dogo ya san ya ba Alasan mugun kashi, sai da ma ya ja mai kunne haka yana mai haka. To aka dawo turmi na biyu, wanda a nan ne damben ya tsaya. Wannan damben turmi na biyu an yi shi minti 1 da sakan 42. To ina so mutane sani gaskiya wannan ba dambe ake ba, wannan ba dambe ne ba, an ci amana Alasan ne. Turmi na ɗaya Alasan ya sha kashi, sai da haka turmin nan sannan aka je aka sha ruwa. Masoya na ɓangaren Gurma da sun ji daɗi sosai saboda ma kowa abin da yake buƙata gwanin shi yayi, to kuma yayi.
Gaskiya ne.
Kuma mu especially irin wannan lokacin duk wanda zai ma Alasan haka ai dole zaka ji daɗi.
Gaskiya ne.
To kamar kwanan baya sau da yawa in nakan yi magana, alƙalan wasa suna daga cikin wa'anda ke lalata mun wasan gargajiya a halin yanzu. Shagon Amadi bai da adalci a matsayin shi na referee, bai da adalci, ba adali ne ba. Kafin na yau ba yau aka fara ba, ba zan manta ba mun yi maganar wani lokaci da ya wuce. Alasan ya bugi Dogon Ɗan Ladi, ya somar da shi, ya je zai buge shi, Shagon Amadi ka zo ka shiga tsakiya ka raba. Me hujja? Babu hujja. ‘Ya'yanka ne aje suka yi ƙarƙashin su kake ci, ba dun da damben da suke zuwa suna yi ba, babu wanda zai aje ka har dambe Warriors kana hurawa akan kawai babu hujja ya ɗauki kuɗi yana baka. Biyan ka ake kuma me biyan su yi damben? To tun da suke damben su ne kai. Mu nan muna karuwa da dambe saboda mu 'yan jarida ne na ɓangaren dambe, ba mu yi sai da wa'annan yaran da samtin. Bai kamata a ce yaran nan za a ci amana su ba. Ka ci amana Alasan, Shagon Amadi ya ci amana Alasan.
Mutane za su zo su
An so an zo an tako damben nan, shi ma Alasan Allah ya bashi sa'a ya jijjiga Dogon Dogo. Daidai lokacin da Alasan ya bugo shi, Dogon Dogo ya yi baya, abin da ya rage Alasan ya yi mai duka ɗaya ya zube. Shagon Amadi ka zo ka raba. Me yake ni da wannan? Me hujja? Sannan kana Shagon Amadi yana hurawa, amma idan ka kalli gefen shi yana ce yana da magana da mutane bayan fili. A poster da zan yi alfarma manzo Allah zan sa shayi.
Duk wanda ya ga poster yana can yana kallon wasu gefe yana magana irin wannan dambe ana cikin wannan yamutsin. A ce dun baka san waye Allah ba, kana ce kana magana da wasu daban, bayan kana magana da wasu daban kuma ka zo a raba da aka me dalilin rabawar? Wato Shagon Amadi, abinda da yake mana bayani, Alasan bai sai ya kisa gaban Shagon Amadi ba.
Abinda nake so
Ai autan na Aisha na ji an ce kamar da musamman sama na ji mutane sun ce ya bige Junior Ramadan. Kai baka hana aka buge ɗin ba, amma shi Alasan ya zo zai bige, ka hana. Alasan kenan bai da halin da zai je zai dambe ya kisa gaban ka, Shagon Amadi. Wannan a ɗauke magana kai buga mana dambe, kai buga masu wani dambe, ba ita ake magana ba. Abinda ake so ga rayuwa, dan Jamus kake, eh, kai buga ma Jamus dambe ko? Amma wurin adalci idan ka zo yi, idan Jamus ba su da gaskiya, ka ce Jamus ke ba su da gaskiya, baka da matsala. Duk wanda zai zage ka je akan hakan, shi Allah yana bayan mai gaskiya.
Akwai dama da ta ba da fari dama, misali a ka'idar damben kuɗi ko damben gasa irin wannan, an san a ka'idance turmi uku ake yi, to kuma sai muka ga an yi turmi biyu kuma babu wani labari har zuwa yanzu.
Na'am, ba shi ba ma ai. Ai abin da ya faru, turmi na farko an shi cif, amma na biyu minti 1 da suka 42 aka raba, saura turmi ɗaya, ba a dawo turmi ɗaya ba, kuma ba mu ga an ɗauki Alasan an ba shi kisa ba. Haka ake ba fa ba mu san dambe ne ba. Shagon Amadi ya yi ta yi ma yaran nan haka, ya ta yi musu haka. Ba mu da buƙatar mu faɗi wata magana mara daɗi gare saboda duba da girma, amma me girma bai hana a gaya mutum ba ya yi ba daidai ba. In ba daidai, ka ci amana Alasan, ka ci amana Alasan, ka ci amana Alasan. Yanzu karo na biyu kenan. Jiya ma kai an yi dambe da Alasan da autan na Aisha, ake tunanin har autan na Aisha ma ya taba an ba Alasan kisa uku kenan. To me yake nufi? Okay, Alasan bai kisa gaban ka kenan. Shagon Amadi, Alasan bai sai kisa gaban ka ba. Yanzu kai haka ka zaɓa, me hujja? Idan Alasan bai da gaskiya, abin da muke so an nuna Alasan bai da gaskiya. Damben gasa lalle lalle ko da cewa ne ban iyawa, abin da aka sani cewa za a ɗauki wina a ba wannan kuma kisa ne. Bari in gama, kisa ne. In bai yadda ba, dawo a ci gaba. In bai dawowa, wallahi ya faɗi. Amma ba a yi haka ba. Ni hake nuhi? Ka ɗauki kowa bai sani ba, ko kuma kawai saboda an ɗauke ka kawai an ce ga rafirin dambe, kawai ka zo kana mutane abin da ka ga dama kawai. Haka ake lamarin duniya? Sannan har da riƙo hannun Alasan yana yi na duka mana.
Ba za ka yi tunanin cewa shi Shagon Amadi wata matsala ce ya gani ba shi yasa ya raba wannan dambe?
Wace irin matsala ce? Damben gasa ba aka ce mana zuga ne. Damben gasa aka ce, ba damben kasuwa ba, na gasa. Ka fahimce ni da kyau?
Na fahimta.
Kai ma in karar da kai in baka sani ba, damben gasa, damben gasa ka'idodin shi ba irin damben kasuwa ne ba. Damben kasuwa mabiyan lokaci ma ana yi, zan iya ma hannu in ci tsaya, me hujja? Na gaji, bari dan Allah mu dan sha mu da. Amma na gasa
aka ga Dogon Dogo ya ɗaga hannu ya
Bai ɗaga ba, bai ɗaga ba, bai nuna komai ba. Sannan Shagon Amadi ana cikin wannan dambe, lokacin da ka za ka juya ka kalli gefe, shi idan aka zo aka yi kisa ko kuma wani abu ya faru a wannan lokacin kafin ka dawo, me za ka yi to kenan? Kana hura dambe, damben da ina tunanin yau a ƙasa babu irin wannan damben Najeriya. Babu shi. Ban san abin da zai ɗauki attention ɗinka gefe ba. To idan dai har wani mai gidan dambe ko kuma wani mutum daban zai riƙa baka umarni dole dole ga abin da ya karɓi usur ɗin ya zo ya riƙa hura da kanshi, amma da aka ce an baka rafiri ka shigo cikin hili kana hurawa, what do you mean da cewa wani na gefe zai riƙa kiran ka yana yi magana? Me dalili? Alasan ya zo yau ma zai bige karaba. Alasan yana tambayar mai hujja, babu. Alasan bai sai kisa gaban Shagon Amadi ba. Baka kyauta mana ba. Ba magana ka ɗauke magana ta dambe ba a yi ma haka na lokacin da kana dambe ba. Ka san dambe, duk wanda ya ga zai ya samu sa'a mutum zai bige, aka zo aka raba, me wannan ke nufi? Ko kuma kai baka taba yi ba shi yasa baka san zafin haka ba? Saboda dole dole in daga ma murya, saboda me? Ka san dambe, ka san me dambe. Amma me the final answer is, wallahi ka ci amana Alhassan. Kisa tabbas, tunda da bai ba da kisa ba, ba magana kisa. Amma ni daga yau abin da na ɗauki wannan damben, wallahi kisa ɗaya da ɗaya yake. Ni shine magana ta, ɗaya da ɗaya ake yau. Ba hujja. Ni dai ni Shamsu Shagon Diga. Ni nake faɗi. Ai kai tsaye tun da dai har aka tsayar da wasa, ai completely babu ma wata magana zuga, babu kisa tun da dai ba a ba da ba. Amma ni garan Shamsu, wallahi kisa ɗaya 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 yake. Sannan akwai bayanan da na yi a shirin mazuka ne, abin nan bai fito ba.
Ya fito.
Shagon Amadi, ba magana alfahari ba wani abu ba, daidai gwargwado Ina kallon dambe, na buga dambe, na dan san abin da na sani a dambe. Daga lokacin da na yi dambe har na bari, wallahi ni ban san an bige ni ba. Ba wani damben da yawa ba. Dalilin cewa mahaifana suna son in makarantar boko, dole dole na aje shi a lokacin da ba na so damben masala iyayena na bashi. Amma na san shi, na san shi. Idan hasashen da na zo na yi shekaran jiya ne da muna shiri completely, ina kyautata tun babu abin da ya bambanta ga abin da ya faru. Na tabbata, na faɗa, in dai har ala dogon dogo zai tsere kafa shi dambe da Alasan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Alasan ya bige shi. Ko yau din turmin na biyu yau ba duka Alasan yake ba, Alasan gudu yake yau.
Bai gudu.
Amma shi ba haka ya riƙa zagaye fili da Alasan. Ban faɗi haka nan ba, na ce in dai ba wannan yayi ba, wallahi a ci kawai zai hana ma Alasan ya bige shi. To ya ma yi wannan, duk da ya wannan Alasan na bin shi yana bugun shi, sai ya zama cewa ashe ba ma damben zai ba da ba, shi da firi shi ya bi ra'ayin kanshi. Rafiri ko ina ana fama da matsalar rafiri yanzu.
A labarin da ya shigo mu cewa hatsaniya ta tashi a wannan gidan dambe, a kana ganin shi a shagon Amadi, a lokacin da ya juya yana magana da wasu mutane can waje. Yanzu misali irin wannan gabar, kamar yadda kai magana na cewa idan wani ya kisa hankalin shi bai nan.
Na'am.
Yana iya jawo tarzoma ta zo ta hargitsa gida.
Sosai. Sosai, ina son mutane su sani, wallahi abubuwan da rafiri ke yi yanzu, Allah subhanahu wata'ala yana karewa ne. Amma wallahi ba don da Allah yana kawo ɗauki akan laluran nan idan abubuwan nan suna faruwa ba, wallahi da Allah subhanahu wata'ala ɗaya san ɗan rafirin da za a kashe. Kowa san gabar dambe, ya san yadda take. Wallahi bai yiwuwa Allah Ubangiji ya ci gaba da duk yadda abu ya zo, Allah Ubangiji ya sa a ci gaba ɗaurewa da zaman lafiya. Amma ina kira ga kowa ya ji, da babba da ƙarami, spota wanda ke cikin gida, wanda ke zagaya waje da komi, ina son ya sani, wallahi tallahi alƙalan wasa su za su lalata mana al'ada. A cikin al'adar mu ta Hausawa, babban abin da ya rage wanda muke da shi yanzu shine damben nan. Bayan dambe ka gaya mun wata al'ada ta Hausawa da take kwanci har yanzu, kuma ku ce za ku lalata ta, wallahi ƙarya ne, wallahi ba gaskiya ne ba. Da haka ina kira manyan mu kamar ko da yaushe da muke magana, dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah, ku haɗa kanku, ya zama na cewa kun tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Don Allah ku zauna, ku kowa ya san dama ƙa'idodin dambe, a je a kansu. Idan kai shugaban Jamus ne, ba ruwanka idan ɗan Jamus ya yi laifi. Abinda ma ya kamata shugaban gurma ɗaya zo yana cewa a'a, wani ɗan Jamus ɗin nan, don Allah a yi haƙuri a ƙyale shi, sai mu ji kot ɗin Jamus yana waɗin wallahi ƙarya ne, sai ya hukunta shi. Mu haka muke buƙata, adalci shi muke so. Amma mi ba a yi ma Alasan adalci ba yau, an ci amana Alasan, wallahi wallahi an ci amana Alasan. Wannan zan faɗi ko ina, duk abin da kun mutum zai ce a kaina na ɗauka. In mutum ya zage ni, ni dai ina da ƙinin cewa gaskiya ce bai so. Amma ko kai ɗan gurma ɗaya ka kalli wannan damben yau, ko kai ka san completely babu adalci ciki. Ko ina fara firi da firi suna kawo yana matsalolin fa yanzu. Ko ina ka je da firi su ne manya manya manyan masu matsala ga lamarin harkar dambe. Wani ka same shi saboda wani ya hiba shi ila alheri an tashi, dan haka abin da zai duk yadda zai shi wani ɗin nan fa ba za a mai kaza ba. Adalci ne?
Babu adalci.
Gaba ɗaya duk rafirin da ke hura dambe Najeriya, wallahi biyan shi ake. Mai gidan dambe yana biyan shi. Biyan da yake ma sai ka zo ka yi adalci. Idan ɗan Jamus ya yi laifi, ka yanke mai akan ya yi laifi. Duk wanda zai zage ka, babu ruwanka, kai tabbacin shi. Kai dai Allah ya san aikin da an ka saka tsakanin su shine. Kuma su ne kai, na maimaita na ƙara, su ne kai, su ne mu. Wannan yaran da ake duka su ne kai, su ne mu. Ba zai yiwu a ce tsakani da Allah a ce Jamus yau duk abin da Jamus za a yi, in dai kai ma Jamus kai ma banza. Amma abu kaɗan su lazim mistake, in dai Jamus ke da laihi, sai an hukunta mutum.
Lokacin da aka yi damben mota final nan, lokacin da Ɗali ya zo nan cikin garin Sokoto, an yi wasu damben a share fage, a inda in ɗan wasa ya ce ya ba da gari bai iya, za a bashi.
Daga hannun mutane, shine ka'ida.
Dama a al'adanci in dai damben gasa ne, in dai ɗaya ce ba zai iya ba, dole za a ba wannan kisa.
Ai Ali Kanin Bello ya hidda wani da point, aka ba shi sarautar dambe. Ɗungurungun ma ka ba wata magana ta kisa. Aka ba shi sarkin dambe ɗin ne. To balantana wanda ka'ida ne, sannan ba nan ba ko ƙasar waje. Ko dai Turawa yau idan mutum da kanshi ya ce ba zai iya ba, wallahi dan wani ake ba wai ne.
Tabbas wannan haka yake.
Wasan boxing ne na cikin ƙasar waje, wrestling, ka duk wasar ka zani duniya, Idan dai abokin karawa ka yana complain din cewa ya ji rauni ko kuma a ya wahala ba zai iya ba, to abin da ke magana minti 1 ba za a ƙara ba, a zuwa daga hannun dan wasa a ce kai kai wani. To amma me, saboda Shagon Amadi ra'ayin shi ba haka yake ba. Shagon Amadi Alasan bai isa ya kisa gaban shi ba. Na faɗi so uku, so uku ke na Shagon Amadi ya ma Alasan haka. Ka sani Alasan dogon dogo sana'a su ɗaya ce, yar ka san uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne. Dambe suke. Ranar da Alasan ya sauka, kowa ya ga bidiyo, sai da ya je samu dogon dogo suka yi sa da sauransu.
Kana ma iya
Yaran nan su ne ake ta duka ba.
Kana ma iya cewa gidansa ɗaya.
Sosai, saboda a can waje suna zaman lafiya, amma in an shigo fili gaba ce ake. To don haka in an shigo hili din, kai ma adalci za ka yi.
Kuma yanzu bai hana in an kadan ban yanzu haka ma aka ce ma suna tare kaka yarda ma.
Yana da wuya gaskiya yau.
Ko?
Gaskiya yana da wuya, saboda Shagon Amadi, ina so ka sani da wasu alƙalan wasa, muna guri muna fata koyo shi da Allah subhanahu wataala ci gaba da kare ku, amma wallahi idan ba ku daina ba, wallahi wataran za ku ɓamɓaro masifar da ku ba za ku iya maganin ta ba. Sannan kuma ba lalle ko mai gidan dambe ya maganin ta ba. Allah subhanahu wataala shine yake taimaka mana. Shin Alasan, shin ma me hujjan mutum, me hujja shi Shagon Amadi na cewa Alasan bai sai kisa gaban shi ba? Sai ka ce idan za a yi wasa da Alasan ba za ka hura ba, wani ya hura mana. Idan wani zai control ɗinka can waje ko mai gidan dambe ne, to ya karɓi usur ɗin ya zo ya hura. Kai me dalilin an saka cikin fili kuma umarni za a baka?
Na so in ma wannan tambayar, kuma gashi ka shigo cikin ta. Baka tunanin akwai wanda ke bashi umarni can baya?
To me dalilin shi ya shigo cikin filin? To inda wani zai, shi wanda yake bada umarnin ya ɗauko usur ɗin mana ya zo ya hura mana. Ya ɗauki karɓi usur ɗin ya zo, tunda shi da yake kunci, ya ɗauki usur ɗin ya zo ya hura. Me amfanin ka aje mutum kana bashi kuɗi akan aiki, ba za ka bashi aikin cikin fili ba kuma ka kira shi gefe? Sannan ba wannan ba, ra'ayin Shagon Amadi ne wannan fa, bari in gaya ma.
Duba da cewa duk wanda ya biya kuɗin shi ya shiga wannan gida, faɗuwa ya zo kallo. Ba wanda zai ce ma ya je kallon Ya duro.
Faɗuwa ce. Faɗuwa ce, Allah sanya ya ta faɗuwa. Dogon dogo ya ta faɗuwa.
Ina son in kai ka. Shi wanda ya sa wannan gasar ya san bai son a faɗi. In dai har ya san bai son a faɗi.
Don me zai sa?
Kamata ya sa kuɗi ba.
Don me ya ce kawai ku zo ku yi damben ku na kasuwa?
Sana'a dambe kowa ya san sana'a ce ta faɗuwa.
Ta faɗa, shin duk wanda ya zo cikin gidan dambe faɗuwa? Wallahi ba wanda ya zo kallon abin gina shi.
Kuma a damben gasa irin wannan kowa ya san da cewa minti uku uku ne.
Minti uku uku, amma turmin na biyu da ka ci amana Alasan, sakan minti 1 da sakan 42, ba ka rage minti 1 da sakan 18 da an kai mi, saboda kawai tsabar can amana, kawai saboda tsabar can amana.
To kuma ba a dawo uku ba.
Na yaro bai
Kaga ya kamata a ce an nuna ma duniya
cewa ga hukuncin da an ka ɗauka. Ai ba mutane ba jahilai ne ba. Kamata a bada kisa, ba a bada ba. What does that mean?
Misali ba a ma ba da kisa ba, sai a yi ma mutane bayani ga yanda wasa ya tashi.
A'a, ba su isa su yi wannan ba. Ai tun da an ce ga ka'idar wasa, to ba wata magana ta da za a kauce a tata. Amma me za ta yi wakila shi mai gidan damben shi ya tsara Shagon Amadi haka. In dai har Alasan ya zo kaga zai bige wani, kakka bari ya bige shi. Wanda ban tunanin cewa haka ne. Saboda ba na tunanin shi ɓanɓarewa zai sa dambe ya ce a'a, wani nake so, in kaga zai bige kakka bari. Ba zai ce haka ba. Shagon Amadi ra'ayinka ne wanda ci ba mu sani ba me yake nuyi. Da kai da Femi kun fi kowa wa'annan matsalolin. Kun fi don Allah, don darajar manzon Allah, ku yi ma yaran na adalci. Mutane da ke biyan kuɗin su suna yanzu a damben nan da aka yi, Allah kawai ya san wanda daga jihar Sokoto ne ya je kallon shi can wurin. Ya je bayan ya kashe kuɗin mota, ya biya kuɗi ya shiga kallon dambe, ya zo ganin gwanin shi. Gwanin shi ya zo haka, yanzu ka sa shi asarar kuɗin shi. Me babu kuɗin mutum bai ma san inda suka je ba kenan. Ai ko naira 5 ake shiga a kalla, na shiga na kalla, kai mai haka wallahi ka ci amana ta, don baka bari baka hidda mutane kuɗin da suka biya suka zo kallo ba. Kawai shikenan, duk maslaha kanka ganin damar ka. Ba yaro ka ya zo buge dogon ɗan da ke zaka raba. Yaro ya tambaye ka me aka yi, babu hujja, babu hujja da ka bashi. Yanzu don Allah kai in ɗan Aliyu ne ba zai somar da kai ba. In ɗan Aliyu zaki ne lokacin da ke ɗan Aliyu, wallahi sai ya somar da kai. Wallahi har a tashi gidan damben nan baka dawo ba.
Shamsu, za mu dawo cikin garin Sokoto mu babban marabayin ya haka nan. Jiya an yi wani dambe wanda dama Sakkwata suna jiran wannan dambe, wanda wancan karo an so a yi shi kuma ba a samu damar yin wannan dambe ba tsakanin Bahagon Umaru na Gurin Maɗa da Ayi Kullum na Jamus. Inda jiya an yi wannan dambe, an yi turmi ɗaya, lokaci bai isa, maraice dai ya zai za a ce.
Ya kaga wannan dambe? Masoyan Jamus sun fito suna cewa ai kullun ya kwara, su kuma na Gurmaɗa su ma sun fito suna ihun cewa an kwari ai kullun, gashi gashi dai.
Kenan To kenan kaga abinda zai nuna kenan dambe ya yi balance kenan.
wannan dambe?
Tunda ka kenan kowa ya yi ƙoƙari, shi kuma ake buƙata. Sai dai a cikin damben akwai wani abu ɗaya wanda shi ma an kira ni, an kira ka, yafi a ƙirga zuga. An yi haka nan a Kano. Idan ana dambe da ai kullum da Bahagon Umaru, me dalilin ai kullum Bahagon Umaru na riƙe ma ai kullum hannun kari, hannun duka? Jiya an ta kiran mu, wani ce me yake ban da adalci, ba mu san Allah ba, wai kuna Jamus ba ku kaza. Ba haka nan ba ne ba, mutane ku fahimce mu. Abin nan ka'idodi ne da su, ni ba ni zan hukunci ba. Sannan kuma damben nan da aka yi, ai ko da 2000 ne turmi ɗayan nan da an kai, alhamdulillah an yi dambe mai kyau. Amma meye magana riƙe hannun ai kullum, wannan ba adalci ne ba. Wanda shi ma yana kira ga referee ɗin ya riƙa lura da wasu abubuwa, ya riƙa lura da wasu abubuwa. Mutane ke biyan kuɗin su, ba san ko daga ina mutum ya zo ba zai kalli dambe, ya zo ya shigo ka sa shi hita da baƙin ciki ba hujja. Idan yau da an ce an bige ai kullun ya faɗi ƙasa, an bige shi, a'a, amma ba a bige shi din ba, amma ana dambe an riƙe mai hannu, kai baka ɗauki mataki wani mataki wanda alhamdulillahi Tambuwal duk yadda rayuwa take, mutum kamar yadda nake cewa koyaushe kai mai adalci. Da laspika kowa yana ji Tambuwal yana magana, yana cewa Bahagon Umar banda riƙe hannun duka, kowa yana jin shi yana faɗi. To ban sani ba shi da firin bai lura da cewa an riƙe hannun duka ne ko kuma yaya, ya gani gaban shi aka yi haka nan doka ta tanadar. Matsala fa tana ta dambe yau, babban matsalar tarfi ke babban matsalar wasan dambe, su suke so su lalata mana dambe. Amma dama dama shi Aminu yana, amma wallahi Femi da Shagon Amadi, wallahi tallahi abin da suke bai da kyau. Ai sanin gidan ɗan kan da ya hura wasa, idan ba Sokoton nan ba, ban san inda zaka ce gashi ka taɓa jan an ta da harmutsi game sanin gidan ɗan kan da ba. Sannan ko abin da sanin gidan ɗan kan da ya Sokoto, wannan ra'ayi ne da cin takaici. Dan bene aka yi tsakanin Autan Balangada da Dogon Sarƙa, inda ya bi Dogon Sarƙa, abin ya bata mu Gurma da rai, aka zo aka yi cece kuce dai, ƙarshe dai daga ranar bai sake hurawa ba. To in ka san baka iya adalci don darajar manzon Allah, yadda shi mai gidan damben Sokoto yadda ya kake, ba dai an ce sani dan gidan ɗan Kande ai bai adalci ko ya aji shi kaka sake hura. Shagon Sakkwatawa yana hurawa bai yi adalci ba, ya ce na ɗauke ka kai ma. Wani mutum da ya zo daga Neja shi ma still bai yi adalci ba, mutane suka riƙa cewa fa amma ya aje shi, sai ya ce a zaɓo mai rafirin da ya fi kowane rafiri zama rafiri wanda ake ganin zai yi adalci musamman ga jihar Sokoto da an kallon damben Sokoto. Ba ƙaramar gaba ke tsakanin Jamus da Gurmada ba. Aka wakilta Aminu da cewa aka ɗauko Aminu ya zo ya hura wasar har ta mota. Akwai abubuwa waɗanda dai sun faru shi ma a wannan lokacin, amma dai alhamdulillah duk wani abu da ya faru babu wanda wallahi ba a ɗauki mataki ba. Ita gaskiya ƙwara ɗaya ce daidai gwargwado. To amma yau an zo Shagon Amadi yana so ya lalata harkar dambe. Shagon Amadi ya sani babu damben da ke wannan damben da aka yi yau Najeriya yau, babu shi, ba ai ba. Kuma ina gaya ma da ka ba Alasan kisa da baka bashi ba, shuwali duniya ta sani wannan kisa ba kisa ne ba. Amma wallahi wurin Shamsu Shagon Niga ɗaya da ɗaya ke, ni ne nake wannan maganar, ɗaya da ɗaya ke. Kuma ban tunanin cewa Shagon Amadi yana da hujjar da zai bani na cewa ba haka ake ba.
Muna cikin jihar Sokoto ne yanzu a ji magana Shagon Amadi. Wannan dambe da aka yi tsakanin ai kullum da Bahagon Umaru tun shekaran jiya, kafin a yi damben kowaɗanne supporters sun sha alwashin cewa sai nasu ya yi nasara. To kwalliya ta biya kuɗin sabulu yadda suka yi damben dama haka mutane suka zata, ko kuma mutane sun yi tunanin dole sai wani ya faɗi ne?
Ai wato yadda su waɗannan matasan yaran suke, kowa da zafin shi. Kamar shi Bahagon Umaru kaga kaftin ne na wannan gida. To ai kullum shi zan ci kaftin ne ma na damben Sokoto gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ai kullum tun da aka buɗe gidan nan babu wanda ke da tarihin da ai kullum yayi. Shi wannan kankara ya yi yawan kisa da yawa ya yi su, amma shi fa ba taɓa buge shi cikin gidan nan ba. Wannan zai ba Jamus ƙwarin gwiwa ko ba zai ba su ba? Zai ba su. Kafin ne zai ba su. Shi kuma Bahagon Umaru shuwali ko baka ƙaunar Allah ka sani dan dambe ne. Sannan Bahagon Umaru in ya bage ai kullum baka saka dan gaddama ba, saboda dama ya tabbige shi ai. Kowa ya bige wani.
Dama abokan dambe ne.
Yawa, ni korafi na kwara ɗaya ne.
Riƙe hannun nan, referee ya sani, ya lura, wayanda suke biya su shigo suna kallon dambe ba dabbobi ne ba. Allah Subhanahu wata'ala ne yake kariya, kuma muna roƙo Allah Ubangiji ya ci gaba da karewa. Amma in referees ba su yi aniya ba nan Najeriya ɗin nan da ka gani, surely ina tabbatar ma sai sun